Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kwamitin kamfen gwamnan Ademola Adeleke ya zargi INEC da shirya ayyana zaɓen gwamnan Osun da inconclusive, ma'ana wadda bai kammalu ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kwamitin kamfen gwamnan Ademola Adeleke ya zargi hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC da shirya ayyana zaɓen gwamnan Osun a matsayin wadda bai kammalu ba. A cikin wata sanarwa da shugaban kwamitin yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na kwamitin, Bamidele Salam, ya fitar, ya yi kira ga masu sanya ido kan zaɓe da su kasance cikin shiri. Kwamitin ya ce ya samu bayanan wani sirri da yake zargin INEC da ta yi na ayyana zaɓen a matsayin wadda bai kammalu ba, kamar yadda Daily Trust ta kawo rahoto. Ya ƙara da cewa hakan na iya zama wani yunkuri na daƙile abin da ya kira nasarar Sanata Ademola Dixon Nuruddin Adeleke. Ya kuma zargin wasu gwamnoni da shugabannin APC da hannu wajen abin da ya kira yunkurin gaggawa na ƙarshe na ƙwace nasarar ɗan takara da kuma yin katsalandan a ra'ayin masu zaɓe a Osun. Kwamitin kamfen ɗin ya ce, "Muna son a sanar da 'yan Najeriya wani muhimmin shiri na hukumar INEC na ayyana zaɓen gwamna da aka gudanar a matsayin wadda bai kammalu ba, a wani yunkuri na daƙile nasara da ke gab da zuwa ta Sanata Ademola Adeleke." Kwamitin ya yi kira ga shugaban INEC da ya cika alkawura da ya sha, inda ya tabbatar da cewa zaɓen Osun ya kasance cikin 'yanci, adalci da gaskiya, in ji The Nation. Ya kuma tunatar da INEC, APC da hukumomin tsaro cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin tabbatar da cewa ba a yi wa zaɓe katsalandan domin ya zama gwaji yadda za a gudanar da zaɓe a babban zaɓen 2027. Ya buƙaci Inspector General na 'yan sanda, Director General na DSS, hukumar tsaro ta farin kaya da sauran hukumomin tsaro da su gaggauta ƙara tsaro a dukkanin cibiyoyin tattara sakamako. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.